Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da mawaƙi makiɗi, duk yana ba da gudunmawa a waƙar biki ko suna ta birthday ko waƙar mutuwa, in kana so ma in ka zo wajensa zai rera maka. To da farko masu kallon ka za su so ka gaya musu sunanka.
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Isa Saraki. Wannan shi ne sunana.
Masu kallon ka za su so ka gaya musu takaitaccen tarihin rayuwarka.
Takaitaccen tarihi na akan waƙa kenan.
Eh.
Gaskiya ni dai harkar waƙa, ko kuma in ce yadda dai na fara harkar waƙa lokacin, gaskiya na fara ne akan wata yarinya wacce na fara soyayya. Dan lokacin abokina ne dai ya control ɗina dai akan harkar.
Eh.
Har na zo ma dai na yi waƙa dai da ƙyar da ƙyar dai aka samu aka buga. Har na kai mata full CD. Wanda gaskiya a lokacin ban iya zaton zan iya yin waƙa ba a lokacin gaskiya tabbas.
To misali, waƙar ta soyayya kai mata ko ta me?
Eh, waƙar gaskiya ta soyayya ce, amma akan irin masu kawo mana tsaiko haka akan soyayyar mu. Ganin cewar muna soyayya da ita, ana ɗan shige da fice dai haka. Kun san dai kowace sabga ba a rasa kamar masu sa ido ko masu tsegumi a ciki. Kusan haka ne gaskiya, to sai na yi waƙa akan wannan.
Gaskiya ne. To yanzu ita ce waƙarka ta farko kenan.
Gaskiya dai wannan ita ce waƙa ta ta farko da na yi.
Za ka kai shekara nawa kana waƙa da kiɗa?
Daga lokacin zuwa yanzu gaskiya aƙalla za a samu shekara 5.
Kana waƙa kana kiɗa. Adadin waƙoƙinka za su kai kimanin guda nawa?
Gaskiya dai waƙoƙi na ba su yawa ba, amma dai gaskiya ban san adadin su ba.
Ba za ka ƙiyasta ka ce za su yi kaza ba ko kuma ba za su ƙiyastu ba?
To waƙoƙi na zan iya cewa kamar za su kai irin kamar 40 haka. Za su iya kaiwa 40.
Masu kallon ka za su so ka gaya musu ko sunan guda biyar ne a ciki.
To waƙar da na fara yi dai soyayyar gaskiya, waƙar da na yi akan masoyiya ta Ummi kenan.
Eh.
Sai kuma Aisha ko Ummi.
Eh.
Wannan labari ce.
Eh.
Sannan na yi Gaman So. Sannan na yi Ashe So Makaho Ne.
Eh.
Bayan nan na yi waƙar wacce kenan? Gaskiya dai waƙoƙin na yi waƙar Safiya.
Eh.
Bayan nan na yi Khadija, waƙa ce ita ma.
To kai kana so ka ce wa ma masu kallon ka kai waƙoƙin naka sun fara da sunayen mutane kenan?
Eh to ai ka san.
Na ga Safiya, Ummi ko Khadija, wacece wacece.
Ai ka san ita waƙa, ko kuma in ce mawaƙi shi yakan yin waƙa ne akan ko da abin da ba gaske ba.
Eh.
Dai abin da zaka ja hankali kuma ka nishaɗantar, in ma dai akwai wata faɗakarwa da zaka yi dai kakan yi a ciki ko da abin bai faru a gaske ba.
To misali yanzu ka san kowa akwai yanayin yadda waƙa take zuwa masa mawaƙa. Wani zaka ga in yana tafiya zaka ga waƙa ta faɗo masa, wani yana kwance, wani yana zaune, wani yana cin abinci. To kai naka salon a wane lokaci karin waƙa ya fiye zuwan ma?
Gaskiya ne. Ni karin waƙa yakan zo mun a kowane lokaci.
Eh.
Amma kuma akwai wanda zaka ji kwatsam, wani kuma sai ka zauna dama ka yi nazarin cewa bari ka ƙirƙira. Wani kuma akwai wanda zaka ji kawai haka kawai kana zaune ya zo ma.
To kai ma kana cikin jerin waɗanda sai sun ji kiɗa waƙa take zo musu, ko kuwa a'a kai sai ka yi waƙa kiɗa yake zuwan ma?
Gaskiya ni sai na yi waƙa sannan nake iya fitan mata da kiɗa. Amma kuma idan na ji kiɗan ma yana fitowa, ba wanda ba na yi gaskiya.
To yanzu misali kana rubuta waƙa ne ko kuma kai baka rubuta, kawai in dai ka je studio da niyyar za ka yi waƙa za ka yi?
Eh gaskiya da da farko na fara rubuta waƙa, amma yanzu gaskiya bana rubuta waƙa.
Sai dai kawai ka tafi studio direct, in ka je za ka haɗa kalmomin da za ka yi amfani da su.
Gaskiya ne, amma kuma rubuta waƙa ba shi yake nuna gazawa ba.
Eh.
Ko da baka rubuta ba za ka ga cewa in ka yi nazarin kakan yi bitar sa ne a cikin ƙwaƙwalwarka ya zauna.
Gaskiya ne. To ya batun aure ba, 'ya'yanka nawa, ko kuma in ce kana da aure ne ko kuwa a'a ana kan harama ne dai?
Ana kan harama.
Kana da budurwarka kenan. Yanzu muka ce ka waƙe mana budurwarka ba tare da an sa kiɗa ba, za ka iya?
Zan iya mana.
To masu kallon ka za su so ka yi musu.
To. San ki na sanya a zuciya, in yi sanin ki masoyiya, fatan kina nan lafiya, barka da rana da safiya, da shi na san ki a zuciya, ya girma har yayi jijiya. Na fara waƙa kan ki ne, Na rubuta su'ali halin ta ku tambaya, zan ba ku amsa ku ɗan tsaya. Ɗan tsaya.
Ka ce kai da kanka ma ka shigar da amsa gaba duka ɗan tsaya kenan.
Haka ne.
To yanzu misali, ka san kowa akwai salon waƙar da yake yi, wani zai waƙa yakan kwaikwayi wani mawaƙi, wani salonsa yake fitarwa, wani sai ya ga waƙar wani sannan zai ƙirƙiri yanayin yadda zai yi tasa.
Gaskiya ne.
To ya kalar naka waƙar yake? A'a, a wa'innan mawaƙan akwai wanda kake ɗaukar salonsa ko kawai baka ɗaukar salon kowa, naka salon daban yake?
Eh, gaskiya da farko da na fara waƙa, kafin na san mece waƙa, kawai ni ina waƙa ne kara zube, ban san me wani salon wani in kwaikwaye shi ba ko wani waye. To amma kuma daga baya na shigo harkar, na ɗan fara kwaikwayar salon wasu, sai kuma daga baya ni ma dai gaskiya alhamdulillah nakan yi nawa da kaina ko kuma wasu ma su kwaikwayi nawa.
Eh. A cikin mawaƙanmu gaba ɗayansu, wane mawaƙi ne waƙarsa take burge ka?
Gaskiya ne. Mawaƙin da waƙarsa take burge ni gaskiya, a baya na saurari irin waƙoƙin Nura M Inuwa da kuma Umar M Sharif. Waƙoƙin suna burge ni.
Nura M Inuwa da Umar M Sharif.
Gaskiya ne.
To na ji ana ta magana cewa ma wai kana da dangantaka da Umar M Sharif. Shin gaske ne ko kawai mutane ne suke faɗa?
Gaskiya ba ni da wata dangantaka da shi. Hasali ma ba mu taɓa haɗuwa face to face ba. Kawai dai faɗa ce ta mutane.
To amma da ake ta cewa yanayin ku ma ɗaya da shi waye, ga su nan dai maganganu, har haɗa hotonka ake da nasa a ce kai ƙaninsa ne.
Gaskiya ba ni da wata alaƙa da shi.
To yanzu misali, wane nasarori ka fara tun daga fara waƙarka kimanin yanzu? Ka ce shekara nawa ka ce ɗazu?
Na kai shekara 5.
To wane nasarori ka samu?
Gaskiya ne. Alhamdulillah, gaskiya na samu nasarori da dama a harkar waƙa. Na shiga gurin da bai kai a yanayin ƙananan shekaru na bai kai a ce ma na je wannan gurin ba, kasancewa na yi mu'amala da manyan mutane. Wanda idan business ne na san bani da jarin zan tunkare su. Amma duk a sanadin waƙa na je, sannan na samu damammaki da dama. Wanda waƙa ce ta bani dama har na mallaki wannan kayan da nake da su a yanzu. Ban san kuma me zai faru a nan gaba ba.
Gaskiya ne. Eh, to Allah ya shige gaba, ya yi jagora, ya dafa ya kare.
Amin.
To yanzu misali, a yanayin abinci, wane abinci ka fi so ka ci?
A yanayin abinci? Gaskiya ni kowane abinci ma na samu na kan ci.
Kowanne kenan.
Amma gaskiya ina da ra'ayi.
Me ra'ayinka?
A abinci gaskiya ina son wake da shinkafa.
Wake da shinkafa da kifi ko da nama kenan ko da ƙwai?
Gaskiya ya fi mun da ƙwai.
Ko ba ƙwai?
Ya fi mun da ƙwai.
Allah?
Allah.
Gaskiya ne. To yanzu misali, aka ce a harkar nan ta waƙa ko ma harka ta industry gaba ɗaya, an ce shin wai in dai harkar fim kake, harkar waƙa kake, harkar ko ma dai everything, in dai harka ce ta industry, ana kallon duk wani iskanci sai a ce ai ɗan industry ne ko 'yar industry ce. Duk wani salon iskancin aka ɗauko sai a ce ai zai aikata, ba ɗan fim ba ne, ba mawaƙi ba ne, ba 'yar industry ba ce. To ya abin yake? Shin da gaske ne ko kuwa a'a shaci faɗi ne kawai na mutane?
Ka san kowa da irin fahimtarsa. Kuma ko kuma in ce abu ne da ake gani a fili. Tunda dama ai duniya ake haskawa.
Gaskiya ne.
Dole a yanayin ana ganin reacting ɗinka, to mutane sukan yi ma fassara a wannan. Ba su tsaya sun mu'amalance ka ba, sun ga ya rayuwarka take. Eh, iskanci ana yi ai, amma kuma a kowace sabga ma akan iya samun na kirki, haka kuma a kowace sabga akan samun ɓata gari. Wannan shi ne.
Kai dai yanzu ba ka iya cewa eh ko a'a ba, baka ji ba, baka gani ba, kai ba ka iya ba da wata amsa akan abun nan ba. 'Yan iskan ne ba 'yan iskan ba ne ba, kai dai baka sani ba kenan.
Gaskiya ba zan yanke hukunci ba.
To yanzu misali.
Amma dai kamar yadda na faɗa ma, a kowace sabga akwai ɓata gari kuma akwai na gari a ciki.
Akwai na gari, akwai na banza, gaskiya ne, kuma ba inda babu su. To yanzu misali, idan wani yana so zai maka wata kyauta, ko wani ya ji hirarka ya ji ta burge shi ko ta burge ta, yana so ya maka wata kyauta, wace kyauta ka fi so a baka?
To ai shi ka ga wanda zai ma kyauta, kai da za a yi wa kyauta ba ka da zaɓi. Duk abin da aka baka karɓa za ka yi, ka yi godiya. Shi kuma wanda zai ma kyauta da komai ma zai iya yi ma. Ka ga batun a ce sai ya zaɓa maka so.
Ba ka da zaɓi kenan. A sanadiyyar waƙa, wane garuruwa ka taɓa zuwa ka je ka buga waƙa a can?
Na je Kaduna, Na je Abuja. Na je Niger.
Eh. Kuma duk harkar waƙa ce ta kai ka. To yanzu masu kallon ka za su so ka nuna musu yadda kake haɗa waƙarka da kiɗa a studio.
To shi kenan.